Labaran zaji cewa babban sifetin 'yan sanda na ƙasa ya janye dukkanin jami'an rundunar da ke baiwa Yahaya Bello kariya. Gwamnatin jihar Zamfara ta haramtawa dukkanin masu riƙe da muƙaman siyasa da fararen hula gudanar da tattaunawa a gidajen rediyo da talabijin. Ƙungiyar Super Eagles za ta samu sabon mai horaswa a makonni masu zuwa. A ƙetare kuwa za a ji cewa ƙasar Amurka ta daƙile yunƙurin Palestine na zama cikakkiyar mamba a Majalisar Ɗinkin Duniya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a labaran ƙasa da na ƙetare yau Juma'a 10 ga watan Shawwal shekara ta 1445 bayan hijira, daidai kenan da 19 ga watan Afrilu na shekarar 2024 miladiya. Kanin labaran aka saurara, sai a gyara zama domin jin cikakkunsu tare da ni Khadija Nasir. Babban sifetin 'yan sanda na ƙasa Olukayode Egbetokun ya janye dukkanin jami'an 'yan sanda da ke tare da tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello. Umarnin janye jami'an tana kunshe ne a cikin wani saƙo na rundunar da manema labarai suka gani a ranar Juma'a. Hukumar EFCC ta ayyana cewa tana neman Bello ruwa a jallo a ranar 18 ga watan Afrilu bayan da ya ƙi halartar zaman babbar kotun tarayya da ke Abuja, wanda hakan ya sanya aka samu tsaiko wajen sauraron karar tashi. Idan za a iya tunawa dai, hukumar shige da fice ta ƙasa a baya ta sanya tsohon gwamnan a cikin jerin mutanen da take sanya wa ido bayan da hukumar EFCC ta ayyana neman sa, wanda take zargin sa da aikata almundahanar kuɗaɗe da yawansu ya kai naira biliyan 80.2. Shalkwatar tsaro ta bayyana yunkurin da wasu mutane daga kudu maso yammacin ƙasar nan ke na fafutukar kafa ƙasar Yarbawa a matsayin abin dariya. Idan za a iya tunawa, wasu masu fafutukar kafa ƙasar Yarbawa a ranar Asabar inda ta gabata suka sanya kakin soji suka mamaye sakatariyar jihar Oyo tare da yin yunƙurin ƙwace ikon majalisar dokokin jihar. Masu fafutukar sun yi arangama da jami'an tsaro, amma sai jami'an tsaro suka fi ƙarfin su, wanda ya sanadiyar kama mutane 29 da ake zargi. Da yake ganawa da manema labarai a jiya Abuja, daraktan yaɗa labarai na rundunar Major General Edward Buba ya ce yunkurin ya kara nuna cewa da gangan ake haddasa matsalolin da suka addabi ƙasar nan. Wasu 'yan bindiga a daren ranar Alhamis sun harbe wani basaraken masarautar Sansani da ke ƙaramar hukumar Gasol a jihar Taraba, Alhaji Abdulmutallib Sansani, har lahira. Wata majiya a yankin wadda ta ce sun yi sallah tare da basaraken kafin a kashe shi, inda kuma ya buƙaci a sa kai sunan shi, ya bayyana wa manema labarai cewa basaraken ya rasu ne da ƙarfe 10:25 na dare. Ana zargin 'yan bindigan sun bi basaraken ne ɗaya daga cikin gidajen shi da ke wajen masarautar, sannan suka kashe shi. Dakarun rundunar 'yan sandan Katsina sun yi nasarar daƙile wani hari da aka kai garin Sabuwa, shilkwata karamar hukumar Sabuwa, inda suka halaka ɗan ta'adda guda ɗaya. Mai magana da yawun rundunar ASP Abubakar Aliyu, da yake ganawa da manema labarai a ranar Alhamis a Katsina, ya ce a ranar 17 ga watan Afrilu sun samu bayanan cewa wasu 'yan ta'adda da yawansu suna kan hanyar su na zuwa garin Sabuwa da niyyar kai hari. Bayan samun rahoton, ya ce DPO Sabuwa ya tattaro tawagar jami'ai da suka tafi yankin. Aliyu ya kuma buƙaci mazauna jihar da su ci gaba da ba da muhimman bayanai akan ayyukan ta'addanci a yankunan su da ke faɗin jihar. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu ya bayyana damuwarsa kan abin da ya bayyana a matsayin wato bunƙasar kasuwar makamai ta haramtacciyar hanya a arewa. Hakan na zuwa ne yayin da ya koka kan tsananin talauci da ake fama da shi a arewacin Najeriya. Yana mai cewa yankin arewa maso yamma ya fi fama da matsalar. Ribadu ya bayyana hakan ne a lokacin da yake jawabi a wajen wani taro a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto. Sai dai ya ce shugaban ƙasa Bola Tinubu ya samu nasara sosai a yaƙi da 'yan fashin daji da ayyuka da ta'addanci. Ya bayyana aikin shugaban ƙasa a matsayin mai wahala. Sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC Felix Morka a ranar Alhamis ya jaddada cewa jam'iyyar APC mai mulki ba za ta amince da umarnin kotu na baya-baya da ya tabbatar da dakatarwar Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin shugaban jam'iyyar na ƙasa. Da.
11. Rahoton ya zo ne bayan da Iran ta kai hari ƙasar Isra'ila a ƙarshen makon da ya gabata, wanda babban hafsan sojin ƙasar Isra'ila Jen Harzi wato Halevi ya yi gargaɗin cewa za su mayar da martani. A wani labarin kuwa, gwamnatin tarayya ta buƙaci masu ruwa da tsakiya harkar ƙera motoci da su tabbatar da ganin an samar da motoci da aka ƙera a Najeriya domin bunƙasar tattalin arziki da ci gaba. Ministar masana'antu da kasuwanci da zuba hannun jari Dr. Doris Anite ita ce ta bayyana hakan a ranar Alhamis a Abuja yayin wata tattaunawa kan kera motoci a Najeriya. A cewar Anite, ƙasar na da mabukata da za su iya amfana da dukkan motocin da aka ƙera, kuma da yiwuwar fitar da motocin Najeriya zuwa wasu ƙasashen nahiyar. Ministan ta ce gwamnatin tarayya a nata ɓangaren tana yin duk abin da ya dace don ganin an cimma hakan, don haka akwai buƙatar masu ruwa da tsaki su masu taka rawar gani. Wasanni John Eno ya bai wa magoya bayan ƙwallon ƙafa a Najeriya tabbacin cewa ƙungiyar Super Eagles za ta samu sabon mai horaswa nan da makonni 1 zuwa 2 masu zuwa. Ƙungiyar Super Eagles ta kasance ba tare da mai horaswa ba biyo bayan ƙarewar wa'adin kwantaragin mai horaswa Jose Peseiro bayan gasar cin kofin nahiyar Afirka a watan Fabrairu, inda ƙungiyar ta kammala wasa a matsayinta na biyu. Finidi George yana da ɗaya daga cikin mataimakan Peseiro da suka jagoranci ƙungiyar a wasannin sada zumunta biyu na ƙarshe da ƙungiyar ta yi a ƙasashen Ghana da kuma Mali. Sai dai da yake magana a gidan talabijin ta ƙasa a daren jiya, ministan ya bayyana cewa nan ba da jimawa ba hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa NFF za ta sanar da sabon mai horaswan ƙungiyar. A rana irin ta yau 19 ga watan Afrilu a shekarar 2003, tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo, wato tsohon shugaban mulkin soja, ya koma farar hula. Ya nemi wa'adi na biyu da wasu 'yan takara 20 wato 20. Obasanjo ya samu kashi 62 na ƙuri'u miliyan 42. 'Yan adawa sun yattar da zaɓen da cewa an tafka magudi tare da yin ikirarin kurakurai a jihohi 16 cikin 36. Haka kuma a rana irin ta yau 19 ga watan Afrilu na shekarar 2006, wasu 'yan bindiga suka kashe mutane biyu a wani harin bom da aka kai a wata mota a barikin sojoji a birnin Fatakwal da ke jihar Rivers. Mai sauraro, da haka dai muka zo ga ƙarshen labaran ƙasa da na ƙetare, amma kafin mai sallama ga maimacin kanun su. An ji cewa babban sifetin 'yan sanda na ƙasa ya janye dukkanin jami'an rundunar da ke baiwa Yahaya Bello kariya. Gwamnatin jihar Zamfara ta haramta wa dukkanin masu riƙe da muƙaman siyasa da fararen hula gudanar da tattaunawa a gidajen rediyo da kuma talabijin. Ƙungiyar Super Eagles za ta samu sabon mai horaswa a nan da makonni masu zuwa. A ƙetare kuwa, an ji cewa ƙasar Amurka ta daƙile yunkurin Palestine na zama cikakkiyar mamba a Majalisar Ɗinkin Duniya. Karin maganar mu a yau Juma'a cewa yake mugun nufi baya kashe ɗan barewa. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 a zangon FM, sai Sandra Gaura da ta tattara labaran tsab kamar yadda aka ji su, Khadija ta Abdullahi Yahya ta sada na da ku, ni Khadija Nasir da na karanto nake cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Rediyo mita 93.1 a zangon FM.